Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita. Yanzu ku za mu ci gaba. Dukkanmu mun yi digiri, amma Anti Salwa a gidan mijinta ta yi shi. Tana yar shekara 18 aka yi mata aure, ta gama makaranta da shekara 1 kenan. Yanzu haka 'ya'yanta uku, shekarar ta 15 da auren Uncle Abdulkadir, amma suna zaman su lafiya ƙalau. Ɗanta na farko shekaran shi 6, sai yarinyarta mai shekara 2 Haulatu. Har yanzu kuma shiru bata ƙara haihuwa ba, amma Uncle ya hana ta yin aiki sam, sai dai tana yin kasuwancin siyar da injin saƙa da na keken ɗinki da na kuma hawa. Kuma mijinta Uncle yana da abin hannunsa daidai gwargwado. Yaya Habib yanzu yake digiri ɗinsa na biyu a jami'ar Siriya, wanda ya yi karatunsa ne gaba ɗaya a can ƙasar wajen iyayen mahaifiyarmu wato mami. Yana karantar karatun fitar da tsiro daga cikin ƙasa. Alhaji Fahad shi ya zaɓa masa wannan fannin, wato mahaifin mamanmu kenan. Yaya ba mazaunin gida ba ne ba, sai dai idan ya zo hutu. Ni kuwa na yi firamare ɗita a Al-Imam School of Science da take nan cikin garin Jos. Na yi sakandare ɗina a nan Mina, amma a nan Jos na kammala makaranta na. Inda a can ne na haɗu da Anwar tsawon shekaru 4 muna tare da shi muna zuba soyayya. Mahaifinmu Alhaji Sani Sa'id yana nuna mana ƙauna fiye da tunanin kowa, shi ya sa mu ma muke ƙoƙarin yi masa abin da zai ji daɗi a rayuwarsa kuma zai yi alfahari da mu. Balle ga girma ya tunkaro shi, saboda mutum ɗan shekara 68 a duniya ai mun san dattijo ne. Sai dai jin daɗi yasa ba a gane asalin shekarunsa. Ina da kyau, ko ni na san ina da kyau, sai dai fari na irin na Larabawa ne, wato fari mai haske. Structure ɗin jikina kuwa gwanin burgewa ne. Yawancin ƙawayena suna cewa ina yanayi da 'yar ƙasar Indiyan nan wato Preity Zinta, sai dai wai na fi ta fari mai kyau. Kuma gashinmu ba iri ɗaya ba ne ba, nawa yana sirki da irin na asalin Larabawan ƙasar Siriya. Ita kuwa nata mai tauri ne, ko kuwa a ce bazar yake. Shi ne kawai bambancinmu. A unguwar Rafin Rizon gidan iyayena yake. Gani 'yar gata gaba da baya saboda ƙaunar da ake nuna mani, balle kuma ni ce auta a cikinsu. Abin ba a magana. Hidima kamar ta yi mini yawa. Balle yau ne ranar walimar iyayena da abokan arziki, wato dinner party. Rana ce wadda iyaye da 'ya'ya da abokanayen arziki ke haɗuwa, to balle hidima irin ta manya haka. Yau ne mahaifin Fatima wanda yake abokin wasa ga dad ɗina yake yin fati ɗin ɗiyarsa ta uku, wacce take ‘yar uwata aminiyata ga ta kuma ƙawa a gare ni. Biki kuwa irin na manya, kowa ya san shugabannin ƙasashe ke taruwa banda sarakunan duniya. Tabbas sun taru a yau a hotel ɗin Jero, wanda shine hotel na biyu a Jos, duk faɗin garin Jos a shahara da kyau da komai. 'Yan gidajen rediyo da talabijin kuwa ba zan iya ƙirga yawansu ba, ballantana kuma dama kowanne shugaba in zai zo da tawagarsa yake zuwa. Zai taho ne da 'yan ɗaukar hotunansa banda 'yan ɗaukar hoton kaset, wanda ake kira cameraman a turanci, da 'yan gidan rediyo na garin shi. Shi hall ɗin kuwa an jera masa kujeru ne na alfarma, amma za a iya cewa duk tebur ɗaya mutum uku ne ke zagaye da shi, suna kallon junansu cikin ɗakin taron. Manyan sarakuna da shugabannin ƙasashe kuwa su ne irin lafiyayyun kujerun nan da ake keɓewa wato VIP cushion su aka saka a gurin. Kowa ya san in an haɗu irin wannan taron hakan ɗauki lokaci ana gabatar da shirye-shirye tun kafin a gayyato mawaƙa kala-kala da kuma 'yan wasan kwaikwayo daban-daban na Hausa da na Turanci da na sauran mabambanta yaruka. An gama haɗa duk wa'annan mutane a irin wannan wuri, da kuma sannu da zuwa da za a tanadar wa baƙi da waɗanda za su dinga welcoming ɗinsu suna isar da su zuwa mazauninsu. Da waɗanda aka ɗora a matsayin baƙin taro, akan ba ango da abokanayen shi fili su zo su yi godiya ga iyayensu. Abokin ango ya gabatar da halayen ango masu kyau, haka ƙawar amarya ma takan yabi ƙawarta, amarya kuwa godiya kawai take yi tana nuna murnarta. Yau ne duk ranar yin hakan, wanda tuni ɗakin taro ya cika maƙil da tarin jama'a. Kafin komai ya fara bayyana, kaset ɗin kiɗa mai fitar da sauti a hankali.
wanda ake kira slow music a turance. A lokacin kuma 'yan mata masu rabon abinci ke ratsa mutane suna ajiye musu 'yan kayan ƙwalan da maƙwalashe kafin a gama a fara kawo abinci. A cikin 'yan matan kuwa har da mu ƙawayen amarya, wanda muka dinga yawo da 'yan farantai a hannunmu muna raba madara mai ƙanƙara da lemon kwali da ruwan doguwar roba, ice cream, lemo, juice and swan water duka a ciki. Ni kaina na san duk ɗakin taron nan mutum ɗaiɗai ne wanda hankalinsa baya kaina. Shi ma sai dai in bai hango ni ba ne kawai, saboda kyan da Allah ya yi mani. Riga da wando ne a jikina, amma ruwan baƙaƙe ne, sannan kuma masu ɗaukar idanu ne saboda yadin mai sheƙi ne tamkar madubi. Wando ne har ƙasa, amma daga ƙasa a buɗe yake, sai rigar kuwa 'yar iya ƙuguna, wadda hannunta kuwa a shimfiɗe yake ya kwanta a saman kafaɗuna. Ɗan siririn gaske ne hannun sosai, amma doguwar riga mai buɗaɗɗen gaba da dogon hannu ita ce a saman shigar tawa, wanda hakan ya zama lulluɓi ga ƙaramar rigar da take sauke a ƙasan ƙuguna. Gashina ya sha gyaran kanti wato salon, amma na taje shi ga baki ɗaya ya bi bayana ya kwanta. Sai sheƙi yake yi, dama tubarkalla ina da gashina, gashina baƙi ƙirin ne, tamkar izgar baƙin doki. Dama asali ni ba mai ɗaura ɗan kwali ba ce ba, saboda haka ma baya cikin tunanina ko kaɗan. Na ɗan yanko ƙalilan daga cikin gashina da ya sauko gefen fuskata, wanda yake ɗan saka na aikin gyara shi idan na duƙa ajiye 'yan kayan lasawar da ke hannuna, idanun mutane gabaki ɗaya sai ya dawo kaina. Fararen takalma ne a ƙafata, sannan sarƙa da 'yan kunne da na saƙala a wuyana, amma kuma gabaki ɗayansu na diamond ne, domin kuwa ba fashion ba ne, da wanda duk sun ƙoshi agogunan hannuna da kuma zobuna guda huɗu da suke hannuna. Baƙin fenti ke liƙe a farce na wanda ake kira jan farce, amma mai launin kalar baƙi. Haka baƙin jan baki ne manne a saman leɓɓana waɗanda ke ta sheƙi. Lallai ni kaina na san na yi kyau, wannan kyau nawa ina matuƙar taƙama da shi. Ga takalma na masu tsinin gaske, ko ina na kai ice cream sai dai ka ji ina ba da tako ɗas ɗas ɗas, wanda sautinsu yake ƙara attracting ɗin mutanen da ke gurin. Wannan yasa sai dai duk wanda ya ɗago ya kalle ni in yi masa murmushi, wanda 'yar lotsawar gefen kumatuna ke bayyana a lokaci guda. Ina cikin rarrabawa ne kuwa har na kawo wani teburi a tsakiyar ɗakin taron. Na ajiye na gabana, na ajiye wa ɗayan na kusa da shi. Sai na ji mutanen nan biyu na cewa, "Allah ya ja da ran gimbiya, Yarima na gaishe ki." Na samu na gyara gashin da ya rufe min gefen fuskata. Gabana ne na ji yayi wata mummunar faɗuwa a daidai lokacin da na ɗago kaina na ga mutumin da motar shi ta buge ni ne tsakiyar titin unguwar Ahmadu Bello Way, wanda tamkar ya banke akuya. Shi ne kashingiɗe cikin kujera ko motsin kirki baya iya yi saboda ƙasaita. Na yi masa kallo wanda ya kai minti 3 a inda na ƙara karantar fuskar shi. A cikin kallon da nake yi masa ne na ga da ƙyar ya sa hannu ya cire farin gilashin da ke manne a saman idanunsa. Sannan na ga ya lumshe idanunsa duka biyu a lokaci guda, sannan ya sake buɗe su. Da hannunsa mai gilashin nan ya ɗan yi musu nuni kaɗan, sai na ji sun ce, "Yarima na amsa gaisuwarki." Na yi murmushin da ke bayyanar mini asirtaccen kyawuna, wanda na yi shi ne don haushi da takaici da nuna masa cewa ni fa bai isa in gaishe shi ba. Kyau yake takama da shi, ni ma ina da shi, kuma bai fi ni ba. Da rausayar da gashi na, sannan na sunkuya na ɗauki kayan lasawa ta ice cream ɗin da ruwana da ke gurin, na mayar a gaban na kusa da shi. Sannan na miƙe na yi gaba bina. A zuciyata na ce, sai dai wata ta kawo maka, ba dai ni ba, ɗan renin hankali kawai. Ni ma nan da kake gani na sarauniyar kaina ce, iyayena kawai nake wa shagwaɓa, sai kuwa yayyena, ba kowane gara nake yi wa ba. Tsakanina da Dad da akwai nisa sosai, sannan gashi cikin jama'a yake waɗanda suka manyanta sosai, kuma kana kallon su kasan manyan mutane ne. Wannan ya hana ni na isa wajen da mahaifina yake tsaye, balle in nuna masa azzalumin mutumin da ya kaɗe ni da mota. Sannan ga tsoro ina ji a tare da ni.
Kada in tafi wajen tsurkun nuna wa Dad shi wani ya ce yana so na a cikin mutanen da yake tare da su. Ni kawai angona Anwar kaɗai nake iya gani. Bayan ɗakin taro ya nutsu ne aka bayar da umarnin cewar amarya da ango su shigo ɗakin taron. Cikin mintuna 10, Martina designer jikina da kwalliyar dark blue lace mai ɗige-ɗigen fari musamman domin ta gyara wa 'yan matan amarya jiki aka ɗauko mana ita. Gwaggwaro na kalar fari ne, haka takalma na da jakata 'yar sagale a hannuna. 'Yar siririyar sarƙa ce mai kalar fari a wuyana wacce za mu iya kiranta da suna diamond. Gashin kaina kuwa nan naɗe shi na yi waje ɗaya na tare shi tamkar naɗin da Indiyawa ke yi wa saman gashinsu. Wet lips kawai na shafa a leɓe na, sai dai zagayayyen leɓɓana aka zagaye su da baƙar jagira mai kalar launin fara. Kowa ya hango ni sai ya yi zaton ni ce amarya. Sai dai dan ita amarya ta sha bamban da kowa a duk inda take, duk wa irin kyawun da Allah ya yi maka. Gefen amarya nake a tsaye, shi ma abokin ango a gefen ango yake. Kenan mun jera layi ɗaya kenan, mun kasance tamkar mutane huɗu. Dole ɗakin taron ya kaure da surutai don ma dai taron manya ne, har da ihu ma sai da aka samu masu yi. Saboda ni kaina na san mun yi kyan da za a iya ɗaukar mu a matsayin magazine ɗin. Ɗinkunan mu na zamani ne kuma na nuna wa sa'a. Sun zauna sun yi ɗas a jikinmu, tamkar a jikinmu aka ɗinka su. Fitowar mu ke da wuya, sautin kiɗa ya canza a hankali ya soma tashi wanda har muka isa wajen zaman mu saman ɗakin taron daga gefe ɗaya. Saboda gefe ɗaya an bar shi ne saboda 'yan wasa. Abin ka ga garin da ya tara yarurruka kala-kala. Wannan ya sa kusan yare 20 suka yi ta raye-rayensu da waƙoƙinsu a cikin hall ɗin. Sannan aka koma wasan kwaikwayo inda 'yan Lagos suka yi nasu wasan kwaikwayon akan zamantakewa auratayya da kuma tarbiyyar yara. 'Yan wasa kuwa shahararru ne aka gayyato irin su Peter Odochi, Sam Loco, Ramsey Nouah, Mama G. Gaskiya wasan ya yi kyau sosai, dole ne ma fili ya ɗauka tafi. Abinka ga mutanen da ba san addini ba, duk da ita ma Jos ɗin da sauƙin addini, amma yanda suka shirya shi ne kamar da gaske. Shi ya burge ni, komai nasu sun yi shi bisa tsari, tamkar a gaske abubuwan suke faruwa. A nan take na ji ina son yin aure saboda rayuwar da suka nuna mana a wannan gurin. Kamar an ce in ɗaga kaina sai na hango wannan sakaran mutumin wanda ya kaɗe ni ya wani kwanta a kujera sai fusgar kai yake yi. Kowa yake yi wa oho masa. A zuciyata na ce yau ka faɗa da daɗi zan haɗa ka, ka sha dukan tsiya. Bayan fitar su ne sai fili ya ɗan ruɗe kaɗan da hayaniya. In ɗan kalla sosai sai na ga ashe shahararrun 'yan wasan Hausa ne na jihar Kanon Dabo waɗanda muke gani a cikin talabijin yau gasa a fili a gabana, kamar su Alhaji Ibrahim Mandawari, Alhaji Hamisu Iyantama, Kabiru na Kango, Shehu Hassan Kano, Usainu Sulakoki, Kabir Mai Kaba, duk tare suke da 'yan fim ɗinsu maza da mata. Sai iyayen fim su ma mata na biye da su kamar su Hajara Usman, Salihar Mace, Saratu Gidado, macen da kowa ke so, Jamila Haruna, kin fi kama da matar gwamna da dai sauransu. Sun yi wasan kwaikwayon akan samun da rashi, sannan da mutuwa da kuma ƙaunar iyaye da 'ya'yansu. Wasan kuma ya sanyayar da zukatan mutane da yawa da suke wurin, waɗanda a take kowa ya kalla jikinsa ya sanyi ya matuƙar la'asar. Yana jiran mala'ikun mutuwa su iso kan shi. Bayan nan kuma ɗaya bayan ɗaya aka dinga tashi ana magana da ƙoƙon fitar da sautin magana da ƙarfi, wato wanda ake kira microphone. Iyayen abokan arziki, shugabanni, inda har wani shugaba a nan Jos ya baiwa 'yan wasan Kano kyauta motoci guda biyu saboda yawan wasan da suka yi ya fi na kowa. Wannan ne ya buɗe fili aka dinga yi musu kyaututtuka na ban mamaki. A ƙarshe abokanan ango ya fara faɗin halayyar abokinsa yana kuranta shi, inda ni ma na tashi na yi, duk da da harshen Turanci ne magana, dama su ne an iya Turanci irin wanda yake fita daga hancin na wanda ake masa lakabi da slang, shi na yi a wajen. Ni kuma na san duk wanda ya ganni a tsaye ya ji Turanci na kuma ba zai taɓa ɗaukar ni Bahaushiya ba ce ba, sai dai irin 'yan ƙasashen tsallake haka. Ango ya yi godiya, amarya ma ta yi nata godiyan. Daga nan sai aka dinga rarraba abinci, wanda duk kake so shi zaka ci, sai ma an tambaye ka zaɓinka.
Wanda nan kuma masu raba abincin hotel ɗin suka shiga aikinsu. Ƙarfe 2:30 na dare aka tashi watsewa, saboda in na tashi ne ake samun damar gaisawa da jama'a nesa da na kusa. A lokacin ɗakin taron da wajen ya baje da jama'a, ana ta gaisawa tare da yin hira da gidajen talabijin mabambanta. Da ƙyar na samu na je na gaya wa Dad cewa na ga mutumin da ya kaɗe ni da mota. Kafin in waiga in nuna masa shi, ya ɓace mini ɓat. Wannan yasa na yi saurin jan ɗaya daga cikin ƙawayenmu na fita wajen hotel ɗin domin in samu damar ɗaukar lambar motar shi. Cikin ɗan sauri-sauri muke tafiya, a inda na ci karo da wani wanda har sai da muka haɗu da juna sosai. Turaren da ke jikinsa kuwa irin mai sanyaya zuciya nan ne. Ina jin ƙarar faɗuwar jakata da wani abu a ƙasanmu. Duk wannan bai fi cikin sakanni 3 ba ya faru. Maimakon in kalli kowaye, sai na duka don ɗauko masa wayar hannunsa wacce na make shi ta faɗi ban sani ba. Ɗagowa ta kuwa ta yi daidai da durƙusawarsa domin ɗauko mana jakata. Yana ɗaukowa ina shirin ba shi haƙuri saboda a zatona ya yi tsarin iyayenmu, sai kawai haushi ya kama ni a take, kamar yadda na lura al'ajabi ya kama shi shi ma. Mutumin da nake ta faman nema ne in nuna wa mahaifina shi, ashe da shi ne muka yi karo da juna. Na rasa me zan ce masa. Na yi tsaye kawai da wayarsa a hannuna ina kallon sa, shi ma yi tsaye da jakata tamkar gumaka haka muka kasance. Ganin shi ba shi da niyyar yi mini magana saboda tsananin girman kai irin nasa, yasa ni ma na ƙi tanka masa. Sai dai na fusge jakata da ke hannunsa da ƙarfin tsiya, sannan na jefe shi da wayarsa da take hannuna ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Wannan yayi daidai da tahowar wasu gungun shugabanni za su wuce. Ga mu mun tsare hanya. Ƙawata uwa ne ita ta janye ni cikin sauri, sannan na ga ta sunkuya ƙasa tana tsince masa tarwatsatsiyan wayan shi, wanda ta bi shi da sauri don ta bashi saboda gungun mutane sun yi gaba da shi. Wai sai da na ɗauki mintuna 5 a tsaye sannan na yi saurin tunawa da lambar cifa zan ɗauka ta mota. To tsayuwan me nake yi? Na fita cikin zafin nama ina waige-waige, amma ko kalar mai rigar sama ban hango ba. Me yafi wannan takaici? Na gaji da waige-waige na har na juya zan koma ciki, sai na ji uwa ne na kwala mini kira. Na yi saurin waigawa domin in gano inda take, saboda na ma san na gane mutumin nan. Amma sai na ganta ita kaɗai. Na yi saurin tayar da ita ina tambayar ta, ina yake wannan mutumin? Wai tambaya ta wa kike yi ne malama? Na ce mata wanda kike tsince waya shi nake nema. Sannan ta nuna min motar da yake ciki wacce ta kusan fita daga hotel ɗin. Ba kuma za a iya hangen lambar mota jiki ba. Haushi ya kama ni, na dinga yi mata faɗa ina mata masifa a cikin taron nan. Haka har aka tashi wannan taron ina a cikin ɓacin rai mara ƙayyaduwa. Domin kuwa abin ya yi matuƙar so sami raina. Bayan mun je gida na sanar da Dad abin da ya faru, nan ya ce min in yi iya ƙoƙari na ɗauka masa lambar mota. Ni kuma na yi masa alƙawarin zan yi haka. Da ida kawai ya bi ni, sannan na juya na amsa masa tare da ƙudurin sai na ɗauko wannan lambar wayar in Allah ya yarda. Amma har muka gama biki ban ƙara ganin ko mai kama da shi ba. Wannan kuwa ba ƙaramin takura ne ya yi ba. Hakan ya sa na riƙe damuwa mai tsanani a cikin zuciyata, don gani nake yi idan har ban gan shi ba to fa tabbas mutumin nan ya ci banza. Bayan mun je gida na sanar da Dad abin da ya faru. Bayan kwanaki 44 da gama bikin Fatima da mijinta Ibrahim, wacce take da mahaifinta da Dad ina abokanan wasa suke. Ni ko bayan bikin ban ƙara zuwa inda take ba sai yau ranar Asabar, saboda in samu Ibrahim a gida yasa na bari sai ranar Asabar na ziyarce ta. Cikin isa nake jan mota ta zuwa unguwar Ring Road domin kai wa Fatima ziyara. A daidai wajen ba da hannu ne na wajen unguwar Ahmadu Bello Way na tsaya, bai fi mintuna 2 da tsayuwata ba ina jiran a ba mu 'yan layin mu hannu, sai kawai na ga ƙaton nan ya buɗe murfin motata a gaba ya shigo. Ina ƙoƙarin yi masa magana na ji buɗewar baya. Waigawar da zan yi sai na ga ƙarti uku zaune cikin motata sun nuna min bindiga, wanda na gaba ya ce mini, ki shigo ki ja motar nan kawai, a shi ne abin da muke so. Ban tsaya gardama ba, na fara ƙoƙarin cika umarninsu. Titin hannunki na dama za ki bi, haka ɗaya ya ce mini. Ni dai na san ba zan ɓata ba a cikin garin nan, sai dai in kashe ni za su yi su kashe ni. Saboda haka ban razana ba, duk inda suka ce in nufa na nufa ɗin, nan nake bi da motata cikin nutsuwa har.
Har zuwa wani mahaukacin gida wanda yake ɗauke da yawan fitilu masu hasken gaske. Duk da safiya ne, hakan bai sa an kashe su ba, a kunne suke tantarwai, amma ganin su a tsaye shi ya nuna mini cewar lallai gida ne irin wanda ake bawa tsaro sosai. Titin gate ɗin gidan muka miƙe sambal tamkar zamu wani gari na daban. Bayan mun shiga gate ɗin gidan wanda yake ɗauke da sojoji sun kai 15. Ni kuwa ganin sojoji ma ya ƙara mini ƙwarin gwiwar sakin jikina na ci gaba da tuƙina. Sai da muka dinga wuce gidaje, zan ce ko gine-gine ne oho, sun kai guda bakwai, sannan suka ce in tsaya a ƙofar wani gida mai bene wanda saman shi yake zagaye da barandar sama. Da gani zagaye yake yi kamar kwano kenan. Cycle ɗin shi yanayin yadda aka yi design ɗin saman gidan. Daga nan sai suka ce in yi gaba, na ja mota ta muka nausa cikin wani daji, duk fa a cikin wannan harabar gidan da nake gaya muku nake. Bayan shigan mu mun yi tafiya ta kai ta kilomita 3, sannan na ga mun iso wani gida mai dogon gini kamar ginin coci. Na aka umarci ni da in tsaya in fito daga cikin motar tawa, babu wanda ya taɓa ni a cikinsu. Suka nuna mini hanyar har cikin gidan nan muka wuce, muka shiga tafiya muna wuce wurare da dama, sannan na dinga ganin ragar ƙarfe da mutane a cikinta. Wannan ya nuna min gidan yari ne aka kawo ni. Abin da ban gane ba shine ziyara aka kawo ni ko kuwa ni ɗin suka kawo. To me hakan yake nufi? Gidan yari kenan suka kawo ni? Wata zuciyar ta ambata mini hakan. To me ya haɗa ni da gidan yari? Amsar da nake nemar in sani kenan. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.